To yanzu za a iya cewa ƙarshen tika-tika tik kuma ƙarshen ƙungiyar mayaƙan tada ƙayar baya ta ISWAP ya zo ƙarshe a Najeriya. Domin kuwa a Asabar ɗin nan ne hedkwatar tsaro ta Najeriya ta bada sanarwa kwamandan wannan ƙungiya ta ISWAP Ibn Ali ya miƙa wuya ga dakarun haɗin kai na rundunar sojojin Najeriya da suke yaƙi da ƙungiyar tada ƙayar bayan a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Dakarun haɗin kan sun samu nasarar ƙwato mutanen da ƙungiyar ta ISWAP take garkuwa da su. To kan hakan ne muka tuntuɓi wani masani akan harkokin tsaro a nan Najeriya, Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, ko wannan miƙa wuya da kwamandan ƙungiyar ta 'yan tada ƙayar baya ta ISWAP bin Ali ya yi ga sojojin Najeriya za ta kawo ƙarshen ƙungiyar a Najeriya?
To, za mu iya cewa mun miƙa wuya da wannan kwamandan na ƙungiyar ISWAP, wato Ibn Ali, kamar alama ce ta nasara da kuma ƙarfin rundunar Operation Haɗin Kai, da kuma za mu iya cewa akwai gazawa ta ita ƙungiyar ta'addancin, wato ta ISWAP. Wannan ya nuna cewa akwai rarrabuwar kai ko kuma gajiyawa daga wasu daga cikin mayaƙan nasu ISWAP ɗin. So daga ciki za mu iya cewa wannan ci gaba yana da muhimmanci ta fannoni da dama. Farko, za a samu tarin bayanai daga gare shi, kuma wadda zai iya taimakawa wajen gano sauran shugabanni da kuma maɓoyarsu da kuma yanayin salon yaƙinsu da yadda suke yaƙin. Za dai a samu bayanai masu muhimmanci ƙwarai da gaske sakamakon dawowar nasa. Sannan kuma za mu iya cewa kamar zai iya kawo rudani da juyin mulki ma a cikin ƙungiyar ta ISWAP, saboda za a samu saɓani na kowa zai ce yana so ya zama shi ne shugaba tun da wancan ɗin ya tafi. Sannan kuma zai iya zama misali da faɗakarwa ga sauran mambobin ƙungiyar da ke da niyyar miƙa wuya idan aka dace sakamakon wa ba da kai da shi wannan Bin Ali ɗin ya yi. To sai akwai kamar kuma shawarwari da nake ga ya dace mu ba su jami'an tsaro. Farko dai shine kamar a cigaba da zurfafa leƙen asiri, a yi amfani da bayanan da shi Ibn Ali ya bayar domin gano maɓoyar sauran jagorori da kuma sansanonin da suke ɓuya ko kuma suke horar da waɗanda suka ɗauka domin su shiga cikin wannan tafiya tasu. Sannan a haɗa kai da jami'an tsaro na ƙasa da kuma na ƙetare, wanda ake cewa kamar intelligence cooperation kenan, musamman a yankin tafkin Chadi, Cameroon da kuma Niger. Sannan kuma a ƙara matsa lamba cikin hikima, ana a ci gaba da kai farmaki ga sansanonin ISWAP ɗin da kuma sauran ƙungiyoyi, amma tare da taka tsantsan domin kare rayukan fararen hula. Sannan za mu iya cewa a ƙarfafa kamar kulawa da sabbin mambobin da suka miƙa wuya domin hana komawarsu ga ta'addanci, kamar samar da misali dabarun shawo kan mayaƙan da ke shirin miƙa wuya, a tsara wata kafa ta sulhu ko shirin tuba da sake rayuwa wanda ake cewa kamar da radicalization kenan and reintegration program. Wannan zai abin nan ƙarfafa miƙa wuya ɗin wajen masu tuba. Sai kuma kamar shawarwari ga gwamnati da masu ruwa da tsaki. Farko za mu iya cewa a tabbatar da ceto da kuma kula da waɗanda aka yi garkuwa da su idan suka dawo, ya zama ana ba su wata kulawa ta musamman da kuma ceto rayuwarsu, musamman idan ba masu hannu da shuni ba ne. A kula da lafiyarsu, iliminsu da haɗa su da danginsu cikin gaggawa, saboda a can yankin, kamar yadda muka sani, yankin Maiduguri ba magana ce ta a yi kidnapping kawai don kuɗi ba, a'a, ana ɗaukan mutum ne domin a je a sa shi a cikin wannan ƙungiya ta dole, a koya masa bindiga, kuma a juya masa hankali, a koya masa wasu aƙidu na banza har shi ma ya gamsu ya ji, kamar yadda muka samu labari a baya can lokacin da Boko Haram ta yi ƙarfi a farkon shigowanta, yadda suke ɗaukan mutane su je su ba su wasu abubuwa, sai su juyar musu da hankali, ya zama na kawai ba abin da suke sha'awa sai kisan kai. To irin waɗannan mutanen idan suka dawo cikin jama'a, ko aka kamo su ko aka kwato su, to ya zama an kula da iliminsu da lafiyarsu da kuma koya musu wata sana'a bayan sun farfado sun dawo cikin hayyacinsu. Sannan a ba su kulawar likita ta ƙwaƙwalwa don kauda misali raɗaɗin da suka sha da kuma manufofin da aka cusa musu a cikin kwakwalwarsu. Sannan a inganta rayuwar yankunan da rikicin ya shafa, yankuna irin su ƙauyuka da abubuwan ya shafa kai tsaye lokacin yaƙin, ko aka ƙone ko aka ruguza Ko aka rusa ko aka kore su, aka lalata gine-ginensu, to a sake gina musu makarantunsu, asibitocinsu, hanyoyi da gidaje da suka lalace da kasuwanninsu. Sannan kuma a tallafa musu da wani jari mai ƙarfi wanda za su ci gaba da samun abubuwan rayuwa na yau da kullum. Sannan a samar da ayyukan yi irin kamar noma da sana'o'in dogaro da kai, musamman ga matasa da suka rasa gidajensu, domin yawanci matasan su aka fi yaudara ake shigar da su, kuma talauci da rashin abin yi kusan shi yake ƙarfafa musu gwiwa suke shiga irin waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci. Sannan misali a ɓangaren shugabannin al'umma, irin kamar sarakuna, limamai, shugabannin addinai da na ƙungiyoyin matasa, su shiga cikin shirin wayar da kan jama'a, su zama masu kira da fahimtar da al'umma game da illar tsunduma cikin ta'addanci da kuma amfanin zaman lafiya. Sai idan muka koma ɓangaren kamar su kuma al'umma su ma, a misali a kasance masu ba da bayanai da haɗin kai da jami'an tsaro. Idan aka lura da wani wanda ba a san shi ba ko kuma da alama yana da alaƙa da 'yan ta'adda, a sanar da hukumomi cikin sirri. Sannan kuma a kawar da tsoron cewa duk mai ba da bayani zai fuskanci barazana. Gwamnati da jami'an tsaro su tabbatar da kariya ga masu ba da bayanai. A gina sahihiyar fahimtar addini. Manyan malamai su fuskanci jinkirin da ke tsakanin fahimtar addini da yadda masu aƙidar ta'addanci ke yaudarar matasa da sunan wai jihadi suke yi. Shikenan dan adam ko kaga misali duk wani mai dan alamun imani, idan aka ce masa wannan abin jihadi ne, to ya san matsayin jihadi, ya san idan aka kashe shi zai shiga aljanna, idan ya kashe zai samu lada. To shi yasa suke tsunduma. To shi yasa muke ba da wannan shawara, malaman addini na sahiha na gaskiya su tashi tsaye wajen kira ga al'umma, su gaya musu menene ma jihadi, kuma ya ake jihadi, kuma a wani lokaci jihadi ya wajaba. To idan aka samu wannan aka fahimta, insha Allah muna sa ran za a daina samun yara da za a yaudara da sunan jihadi su je suna ta kashe al'umma. Sannan kuma a ƙarfafa haɗin kai tsakanin jama'a, ma'ana a kawar da bambance-bambancen kabila da addini wajen yaƙi da ta'addanci. Kar ka ce ai Kanuri ne dan uwana, a ai Bahaushe ne wannan, a ai Bafilatani ne wannan, saboda haka duk laifin da yi ka ɗaure masa gindi ka ce ba laifi ba. A'a, in dai a harkar yaƙi da ta'addanci ne, to a kawar da waɗannan abubuwan. Babu maganan addini, babu maganan ƙabilanci. Ɗan ta'adda sunansa ɗan ta'adda, ko daga wani ɓangare ya fito, kuma kar ka mara masa baya. A haɗu gaba ɗaya a yaƙe su saboda ta'addancin da suke na jefa al'umma cikin haɗari. Saboda haka a ƙarfafa zaman lafiya, fahimtar juna da taimakon juna. A takaicen takaicewa dai, da ƙarshe abin da nake faɗi shine, daga mahangar tsaro, miƙa wuya da Ibn Ali wani gagarumin nasara ne, amma ba ƙarshen yaƙi da ta'addanci ba ne. Saboda haka sai an ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro, gwamnati, shugabannin al'umma da talakawa. Tsaro ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, aiki ne na kowa da kowa. Saboda haka lokaci yayi da za mu ɗauki yaƙi da ta'addanci a matsayin na ƙasa baki ɗaya, ba na runduna guda kaɗai ba, na dukkanmu ne. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa.
Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya kenan, mai sharshi a harkokin tsaro a Najeriya, wanda ya bayani akan miƙa wuya da kwamandan ƙungiyar mayaƙan ISWAP Bin Ali ya yi ga rundunar sojojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai. Ku ci gaba da bibiyar Almanasik Hausa TV domin samun managartan shirye-shirye. Ku danna mana ƙararrawa domin ganin sabbin shirye-shiryenmu a kan kari, ko kuma ku bibiyi shafinmu da ke kan Facebook Almanasik Reporters domin samun labarai da ɗumi su. Mun gode.